Cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Manyan jami'an tsaron Amurka sun yarda cewa ayyukan soja da ƙasar China take yi a baya-bayan nan, ciki har da gwajin makami mai ƙarfin gaske, wani babban abin damuwa ne. Sakataren tsaro yana mai cewa idan Beijing tana fatan tsoratar da Amurka, to hakan ba zai faru ba. "Amurka ba ƙasa ce da take tsoron takara ba," in ji Lloyd Austin yayin da yake shirin gabatar da jawabi ga jami'an gwamnati da kamfanonin kera kayan tsaro da yammacin jiya Asabar a taron shekara kan tsaro a California. Manyan jami'an sojan Amurka sun sha nuna damuwa na tsawon watanni, suna masu gargaɗi ga Beijing, wadda take ƙoƙarin rufe gibi yayin da take ƙoƙarin zarce Amurka a matsayin babban ƙarfin soja a duniya nan da shekaru 10 masu zuwa. A jiya Asabar sama da mutum 50,000 ne aka tabbatar da sun kamu da cutar coronavirus a Faransa a cikin sa'o'i 24, a daidai lokacin da batun COVID-19 ke ƙara yawa duk da miliyoyin mutane da suka yi allurar rigakafi. Ƙasar ta samu mutum 51,000 da suka kamu da COVID-19 a cikin wuni guda, a cewar hukumomin kiwon lafiya. Adadin kamuwa da cutar a Faransa ya kai 118,000 a tsakiyar watan Afrilu, a cewar cibiyar nazarin coronavirus ta Jami'ar Johns Hopkins. Faransa ta samu sabbin kamuwa da cutar akalla 41,000 a rana ɗaya a wannan mako idan aka kwatanta da kasa da 28,000 da aka samu a makon da ya gabata. An kwantar da mutum 694 a asibiti a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, ciki har da wasu 119 da suke tsananin ciwo. A jiya Asabar jami'an zaɓe a Gambia sun fara ƙirga kuri'ar da aka kada bayan rufe rumfunan zaɓe a zaɓen shugaban ƙasar na farko cikin shekaru da dama da bai hada da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh ba. Wani muhimmin mataki da ake gani tamkar wani ci gaban demokaradiyya ne aka samu a ƙasar da ke Afirka ta Yamma. 'Yan Gambia sun shiga dogayen layuka domin sauke alhakinsu na demokaradiyya yayin da ake ƙara kira ga tabbatar da adalci bayan mulkin Jammeh. Kusan masu zaɓe miliyan 1 ne suka yi rajista jefa kuri'ansu a cikin akwatuna da ke ɗauke da sunayen 'yan takara guda shida. Shugaban ƙasar mai ci yanzu Adama Barrow yana cikin waɗanda suke fafatawa a wannan takara, wanda ya ba Jammeh kashi a zaɓen shekarar 2016 a lokacin da yake ɗan takarar jam'iyyar adawa. Shugaba Barrow ya jaddada cewa dole ne hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta ta kasance mai adalci.